Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Nijar, Mali da Burkina Faso da Benin, wanda a yanzu haka sabon rikici yana nema ya ɓarke tsakanin ƙasashen. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan cikin wannan ƙasashen, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin ka ji cikakkun rahotanni a dangane da lamarin abubuwan da suke faruwa a kan ƙasashen, domin a yanzu haka ya zamto sabon rikici. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso da Benin, wanda a yanzu haka wani sabon rikici yana nema ya ɓarke tsakanin wasu ƙasashen daga ciki. Inda a yanzu haka, mai sauraro, za mu saka muku cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda lamarin ya kasance a dangane da abin da yake faruwa tsakanin waɗannan ƙasashen. Kamar yadda a yanzu haka wani sabon rikici ne yake nema ya afka. Tun bayan juyin mulkin da aka yi a Nijar, an samu wasu ƙorafe-ƙorafe da suke fitowa daga ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika a sauran ƙasashen Benin, Mali da Burkina Faso, abubuwan da suke faruwa ya ɓaci. Ga cikakken rahoton dai ka saurara domin za ka ji dukkan abubuwan da suke faruwa a kan lamarin.
To a yayin da ake ƙoƙarin shawo kan rashin jituwar da ke tsakanin Nijar da kuma makwabciyarta Jamhuriyar Benin, wani sabon rikicin ne ya sake barkewa tsakanin Burkina Faso da Benin da kuma Cote d'Ivoire, inda hukumomin Burkina Faso ke zargin su da neman tayar da fitina a cikin ƙasa. Ga dai rahoton Abdulrahman Hassan.
Jagoran mulkin soji na Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya fito fili ya zargi Cote d'Ivoire da Jamhuriyar Benin da son ta tsaye a Burkina Faso ta hanyar yin maraba da sojojin ƙasashen waje a cikin ƙasarsu, wato sojojin Amurka da Faransa. Sannan ga tarin 'yan Burkina Faso da ke gudun hijira suna tserewa matsanancin hali na rashin tsaro da ake ciki a ƙasar, wanda a baya-bayan nan Cote d'Ivoire ta tasa ƙeyar 'yan Burkina Faso 173 zuwa ƙasarsu. Tun daga shekara ta 2021, Cote d'Ivoire ke karɓar bakoncin 'yan gudun hijira na Burkina Faso waɗanda ke gujewa hare-hare na 'yan ta'adda, a cewar wani rahoton hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya HCR. Kusan 'yan Burkina Faso 12,000 ne masu neman mafaka ke zaune a wuraren karɓar baƙi yanzu haka a Cote d'Ivoire. Hukumomin na Cote d'Ivoire sun ce suna fargaban kadda kwararar 'yan gudun hijirar na Burkina Faso daga yankin arewacin ƙasar ya janyo masu farmaki na 'yan ta'adda. Laran Gayet Kiyo, wani masanin kimiyyar siyasa daga Cote d'Ivoire, ya ce rashin zutuwa da ke tsakanin ƙasashen biyu wata babbar dama ce ga 'yan ta'adda.
Lorsque un soldat ivoirien traverse de 1 mètre, de 2 mètres la frontière burkinabé,
Lokacin da wani sojin Cote d'Ivoire ya tsallaka mita 1, mita 2 a kan iyakar Burkina Faso, da an kama shi za a ce tsokana ce. Rikicin siyasa tsakanin ƙasashen biyu ya hana ƙasashen su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaƙar 'yan ta'adda. Da a ce a da ne, kafin wannan 'yar tsama tsakanin ƙasashen biyu, tuni sojojin tsakaninsu su ɗauki matakin magance matsalar ta'addancin a iyakokin
tout de suite, on considère cela comme étant une agression.
Cikin irin wannan yanayi ne dai a arewacin ƙasar Cote d'Ivoire ake shirin kafa wani sansanin soji na Amurka domin yaƙar ƙungiyoyin masu jihadi da ke yin barazana ga ƙasashen yankin Gulf na Guinea. Sojojin na Amurka za su isa a Cote d'Ivoire bayan an kore su daga Nijar, abinda Burkina Faso ke ganin barazana ce a gare su.
To amma Landry Gayet Kuyo ya bayyana takaicinsa akan wannan furci na hukumomin Burkina Faso.
La Côte d'Ivoire n'a pas d'attitude virulente ou de propos
Cote d'Ivoire ba ta da ɗabi'a ta mugunta ko kalamai masu tayar da hankali, ba kamar yadda gwamnatin Burkina Faso take munanan kalamai ba. A kiyaye kar da ɗauki matakan da za su kawo cikas ga zaman lafiya da tsaro a yankin baki ɗayansa.
Contrairement au pouvoir burkinabé qui a des propos assez
Rikicin siyasa da ke tsakanin Burkina Faso da Cote d'Ivoire, ƙasashe biyu makwabta, na iya haifar da mummunan sakamako kan zaman lafiyar yankin yammacin Afirka, domin Cote d'Ivoire na karɓar 'yan Burkina Faso mafi yawa a yankin yammacin Afirka da ke zaune a ƙasar, wanda hakan zai iya sa a shiga yin korereniya.
Da daidai lokacin da gwamnatin mulkin sojin Nijar ɗin ke shirin cika shekara guda, za mu fara gabatar muku da jerin rahotanni da suka shafi fannoni da dama a wannan makon, domin duba inda aka kwana tun bayan hamɓarar da gwamnatin mulkin demokradiyya a ranar 26 ga watan Yulin 2023 a ƙasar ta yankin Sahel. A yau za mu fara duba batun tsaro ne da ke zama tubalin hujjoji da sojojin suka yi amfani da shi wajen kawar da gwamnatin Muhammad Bazoum bayan da suka zarge ta da rashin tsinana komai wajen tabbatar da tsaro da yaƙi da 'yan ta'adda. To ko ina aka kwana game da batun tsaro a Nijar ɗin tun bayan ɗarewar sojojin kan madafun iko? Wakilinmu na Yamai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Taɓarɓarewar harkokin tsaro a sakamakon hare-haren 'yan ta'adda na a sahun gaban dalilan da sojojin ƙasar ta Nijar suka bayyana a matsayin hujjarsu ta kifar da gwamnatin ta shugaba Muhammad Bazoum yau shekara ɗaya. Kuma tun daga wancan lokaci hukumomin tsaron ƙasar ta Nijar sun sha kirarin ɗaukar matakan ƙara yawan jami'an tsaro da samar musu da kayan aiki yankunan da ke fama da matsalolin tsaro, musamman jihar Tillaberi. Sai dai da yake tsokaci kan wannan batu, Malam Amadu Haruna Maiga, shugaban ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin al'ummar jihar Tillaberi, ya ce ko da shike cewa sojojin sun iya nasu ƙoƙari, amma dai har yanzu kam da akwai sauran zomo a kaba.
'Yan ta'adda ya rage, amma matsala har yanzu dai yana nan. Kowane sahiya yana karuwa. Fisbidila an kashe mutane da yawa, an kashe sojoji da yawa, sibil da yawa, an tai da bisa, kuma har yanzu mutane da yawa ana menase su bari garuruwansu. Yanzu mutane sun ce za su tashi da kansu su nemo makamai su ma su kama. In an sa wannan karhi biyu tare, ga soji ga mutanen gari, in Allah yarda za samu sauƙi.
Sai dai wasu masana harkokin tsaro a ƙasar ta Nijar na ganin an samu gagarumin ci gaba a fannin tsaro. Malam Abbas Abdulmumuni, mai sharhi kan harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
An diba 90 saman 100 kwanton ɓauna ne ake. In kun kaga kuma shi makiyinka yana kwanton ɓauna, kenan kayi kusancin ƙarfin shi. In an ka ce kamar wanga ikon na yanzu babu wani takunkumi, akwai duka abokanmu da ya kamata mu hulɗa da su na arziki suna nan, kamar sakamakon da za mu samu zai fi muhimmanci ga sakamakon da muka samu.
To amma Malam Musa Mumuni, mai baiwa shugaba Bazoum shawara a fannin harkokin tsaro a lokacin mulkinsa, ya ce Nijar ta fuskanci kuma baya sosai a fannin tsaro idan aka kwatanta da yadda lamari ya kasance a tsawon mulkin shugaba Bazoum.
26 ga watan Yuni na shekara ta 2023 mun rasa jami'an tsaro sama ga 780 a hilin daga. Ko ga lokacin mulkin President Bazoum, cikin shekara 2 da wata 4, abin da muka rasa jami'an tsaro 57.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da labaran abubuwan da suke faruwa a tsakanin waɗannan ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma Benin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da maganganun da ake akan cewa lokacin mulkin Bazoum ba a rasa mutane ba kamar yadda aka rasa a mulkin Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan wannan labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta? Sai dai kuma a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa sun fi jin daɗin mulkin Abdurrahman Tchiani, domin kuwa ya fi na Bazoum. Wasu kuma daga ciki sun bayyana cewa mulkin Bazoum ya fi na Abdurrahman Tchiani. Sai dai kuma a yanzu haka ka san cewa kowa da irin yadda yake ganin ya fiye mai zaman lafiya a lokacin mulkin. To mai sauraro, a yanzu haka dai mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan wannan labarin. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu.
Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan labaran da muka kawo muku. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.